Haɗin gwiwa da rundunar sojoji na ƙasar Iran da suka hada da Khatam al-Anbiya da Basij da Islamic Revolutionary Guard, IRGC. Wa'innan su ne rundunar sojan Iran guda uku wanda suna da army, suna da navy, suna da air force. A dukka ukun nan kowanne Iran ne kaɗai ke da irin wannan sojan a duniya. Sun fitar da dunkulallen bayani ga ƙasashen duniya. Na farko, sun ce a shirye suke da zaman lafiya idan ɓangaren siyasa na Iran ya amince, amma fa idan yaƙi ya zo, Iran a shirye suke su tunkari duk wani irin barazana. Na biyu, sun ce idan har ƙasashen duniya na son zaman lafiyan Iran da gaɓan tekun ƙasar Iran ta zauna lafiya, ɓangaren mashigan Hormuz kenan, to su ma ƙasashen duniya da ke yankin Gulf za su zauna lafiya. Sun ce hari ga Bandar Abbas ko hari ga Kharg Island ko wani ɓangare na Iran a bakin teku, to za su ƙaddamar da hare-hare a ƙasashen Oman, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Isra'ila da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sun ce ba wata ƙasa da za ta zauna lafiya a wannan yanayin da ake ciki. Sannan kuma sun ce suna kira ga ƙasashen duniya, duk wanda zai wuce ya zo ya wuce ta mashigan Hormuz, amma jiragen yaƙi na kowace ƙasa ne ba su isa su wuce ba, kuma duk wanda ya zo sai sun ba shi wuta, a shirye suke. Sannan jiragen Isra'ila, ko na zaman lafiya ne ko na menene, inda na ruwa ne, Isra'ila ya haramta ta wuce a mashigan Hormuz. Sannan na ƙarshe, sun yi barazanan rufe Bab al-Mandab, mashiga ne na ƙasar Yemen, ita ma kamar mashigan Hormuz take. Sun ce suna ba mu Huti bayanin cewa a rufe, za a rufe. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show muna. Gwamnatin ƙasar Italiya ta katse duk wani yarjejeniya na ɓangaren tsaro da harkoki na makamai tsakaninta da Isra'ila. Wato ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya bayyana hakan ne, ya ce a lokacin da Prime Minister Isra'ila Giorgia Meloni ta bashi bayanin cewa a katse duk wani hulɗa da ƙasar Isra'ila saboda Isra'ila na take dokoki na duniya. A lokacin da ƙasar Isra'ila ta farmaki sojojin Italiya, wanda har kusan an yi ana ma tunanin akwai sojan Italiya da ya rasa rai, ta kuma farmaki kwamban motocin sojojin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Falasɗinu, wanda a yankin Falasɗinu da ɓangaren kudancin Lebanon, da ita Isra'ilan take ce da ita Italiyan take cewa take dokokin duniya ne, kuma abin ya kai ga na Isra'ila har da taɓa ƙasashen Turai, to ba za ta lamunta ba, ba za ta yadda ba. Kuma ta kira jakadan ƙasar Isra'ila a ƙasar Italiya a birnin Rome ya zo ya bayani, kuma batun tattalin arziki da sauran abubuwa, in ma takunkumi ne, Italiyan ta ce za ta kiran samun Isra'ila takunkumi a zauren ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU. Ku je Play Store sauke manhajar mu da ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Italiya da ƙasar Isra'ila akan wannan dambar wannan rikici kuma da ya kunno kai a tsakaninsu? Ma haɗa comment section. Kafofin yaɗa labarai na Reuters da Axios da Al Jazeera sun tabbatar ma duniya cewa akwai yiwuwa ƙasar Iran da Amurka za su ci gaba da ganawa don neman mafita akan rikice-rikicen da ke tsakaninsu. Wato kafofin yaɗa labaran sun ɗauko rahoton cewa ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan, wato Ishaq Dar, ya tabbatar musu da cewa akwai yiwuwan zama da za a yi ko dai a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, ko birnin Oslo, ko birnin Geneva, ko kuma birnin Istanbul na ƙasar Turkiya. Ana nan ana tsara zaman, amma abin da aka fi mai da hankali shine akan maganan sinadarin uranium wanda ya kai nauyin kilogram 450 mallakin ƙasar Iran, wanda za a iya amfani da shi wurin haɗa makamin nukiliya. Sannan kuma akwai maganan wanda zai kula da mashigan Hormuz, wanda aka ce Iran ta cije, ta nace, ta tsaya kyam cewa hakkinta ne kula da mashigan Hormuz, ba hakkin Amurka ba ne. Sannan kuma akwai sauran ƙananan bayane-bayanai wanda za a daddale sosai a kai. Shi shugaban Amurka yana son a cimma yarjejeniya na dole. Ita Iran ta ce ko yaƙi za a ci gaba, ba ta da matsala a kai. Amma ana sa ran nan da 'yan kwanaki kaɗan Za a ci gaba da tattaunawa a babban birnin na Pakistan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu Dan Shuwa. Muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Muna son a nemi sulhu kuma a cimma yarjejeniya don a daina kashe mutane. Kafanmu mu daman zaman lafiya muke so, ba tashin hankali ba. Na gode.